A wannan fili na amsa fatawoyi masu albarka, kuma gashi muna fuskantar kwanaki masu albarka wanda shike za mu yi tsokaci a kansu.
Na'am.
Kamar dai yadda muka sani, Allah maɗaukin sarki yadda ya fifita watan azumi a kan watanni, haka kuma Allah maɗaukin sarki ya fifita kwanaki 10n farko a cikin watan Zulhijja, wato watan babbar sallah kenan, kamar yadda ya fifita watanni kwanaki 10n ƙarshe na watan azumin Ramadan.
Na'am.
To yanzu shaura kwanaki 'yan kaɗan za mu fuskanci waɗannan kwanaki 10 wanda yake su suka fi kowane kwanaki falala da daraja. In dai a yini ne, to ba wani yini da ya kai su falala da daraja. To ya za mu fuskanci wannan bisa ga halin da muke ciki? Na farko tukunna, dukkan mu musulmai mu fuskanci wannan kwanaki da tuba wa Allah maɗaukin sarki. Mu tuba ga Allah maɗaukin sarki taubatun nasuha. Allah maɗaukin sarki yana cewa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kaga idan aka tuba to za a samu tsira. So saboda haka mu koma ga Allah maɗaukin sarki da manyanmu da ƙanananmu da matanmu da mazanmu da matasanmu, kowa ya koma ya tuba ya ta istighfari ga Allah maɗaukin sarki. Abu na biyu wanda za mu sake yi shine mu sha ɗamara wajen sai mun ribaci wato wannan kwanaki 10 ɗin. Mutum ya ƙaddara cewa ya samu tasgaro a kwanaki 10n ƙarshe na watan azumin Ramadan, bai samu ya yi wasu abubuwa ba, to ga canji Allah ya kawo masa. Saboda haka sai ya ƙoƙari ya yi ibada mai yawa a ciki, domin wanda ya yi ƙoƙari Allah maɗaukin sarki zai mai mishi gurbin abin da ya rasa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda suka yi ƙoƙari a cikin harkar mu, to Allah maɗaukin sarki zai shirya da su, zai ba su wato abubuwan da ya kamata. Abu na uku shine mu nisanci saɓo, kowane irin nau'in saɓo, saɓo kala kala, kowa ya nisance shi. Wani saɓon shi da baki ne, da harshen shi ne, wani saɓon shi a aikace ne, wani a hannun shi ne, wani a idon shi ne. To duk inda yake da saɓo ne, mu nisance shi. Idan muka nisanci wannan saɓo, Allah maɗaukakin sarki zai mana, zai yafe mana ya kuma kankare mana zunubanmu. To wannan falala ta wannan goman farko na watan azumi, na watan babban sallah, yana da falala ƙwarai, domin har Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal fajr wa layalin ashar. Saboda haka malamai suka ce alfajar wa layalin ashar ɗin nan, wannan shine abin da ake kira shine goman farko na Zulhijja. Da aka mu dage sosai. Wayannan kwanaki su ake kira kwanaki ne sanannu, wato ayyamun ma'lumat, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce mu dinga yawan zikiri. Allah ya ce wa zukuru smallah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqakum min bahimatil an'am. Ga abin da Allah ya arzuta ku na dabbobin ni'ima. Saboda haka ambatan Allah a cikin wannan kwanaki babu abin da ya kai shi lada. Mutum ya yi ta ambatan Allah, ya ta baya, ya ta subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, duka dai nau'in azkar mutum ya yi ta yin shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana falalan wannan. Sa'annan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya shaida mana cewa babu wani rini a cikin yini da ya kai wannan a cikin kwanakin duniya gaba ɗaya. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce afdal ayyamud dunya ayyamul ashar. Wato mafificin kwanakin duniya gaba ɗaya shine kwanaki guda 10 nan. Malamai suka ce ayyani ashar Zulhijja, shine kwanakin 10 na Zulhijja. Sai sahabbai suka ce wala mislhunna ya Rasulullahi fi sabilillah, ko da kaman kwatankwacin su babu? Manzon Allah ya ce babu, wala misluhunna fi sabilillah illa rajulun afara wajahu biturab. A wannan hadisin manzon Allah yana bayyana masa sai dai idan mutumin da ya tafi yaƙi fi sabilillahi, shikenan har ya zo ya shahada, aka binne shi a wannan wurin. To shine kawai. A cikin ruwaya kuma yana nuna mana sai mutumin da ya tafi da dukiyarsa da kansa karan kansa, ya je dukiyar bata dawo ba, shi ma bai dawo ba. To wannan shine kawai. To ku duba wannan garaɓasa, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda haka muna barin abubuwa suna wuce mu. Daga ciki a cikin wannan kwanaki da Allah maɗaukin sarki ya sa ana samun kwanakin lahiya.
Kwanakin layya, wato yadda ake yanyanin nama ake layya. Wannan mafi yawan kwanaki su ne huwa afdalu ayyamus sana, su ma wannan kwana ya fi kowanne rana. Saboda haka manzon Allah yake cewa a'zamu ayyamin inda Allah yawmun nahar, mafi girman ranaku a wajen Allah shine ranan suka, ranan yanka, ranan hadaya kenan, ko ai ranan layya kenan da ake yi. Saboda haka idan mutum Allah maɗaukin sarki ya bashi iko, to yayi ƙoƙari ya ga cewa yayi me, yayi lahiya. Amma ga wanda bashi da iko, to ba sai ya yayi ba. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. A wannan kwanaki 10, Malam Umar, aka samu ummahatul ibada suke tattaro a cikin su. Saboda haka za mu ga cewa ga salloli da za ka yi, sallar Juma'a za ta faɗo a cikinsa, wanda yake ita ma tana da nata falalan. Sa'an nan kuma ga ranar Arfa da za ta faɗo a cikinta, wanda ranar Arfa ɗin nan ita ma tana daga cikin wato manya-manyan ranaku waɗanda Allah yake gafartawa wanda ma bai je Arfa ba, ana gafarta masa zunubansa na shekara guda wanda ya wuce da wanda kuma zai zo. Saboda haka wannan ba ƙaramin alheri ba ne. A hadisin Abdullahi bin Umar yana cewa kuntu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fa zakartu lahu al-a'mal fa qala ma min ayyamil amali fihinna afdalu min hadhihi al-ashar. Wato wai manzon Allah sallallahu alaihi yana tare da Abdullahi bin Umar, sai yana baya mishi, yana shi sayyidina wannan Abdullahi bin Umar yana bayanin wato kwanaki da suke da falala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ce mishi babu wasu kwanaki da suka kai kwana 10 nan na farko na wannan wata falala a cikin duniya gaba ɗaya. Faƙalu ya Rasulullahi aljihadu fi sabilillahi. Sai suka tana mishi da falalan jihadi, cewa akwai jihadi fi sabilillahi wanda wannan jihadin kai ka gaya mana. Suka bayyana cewa falalan shi. Faƙala walal jihadi fi sabilillahi, hadda jihadin ma banda shi, illa an yakhruju rajul bi nafsihi wa malihi fi sabilillahi, ne dai mutum ya fita da dukiyarsa da karan kanshi, amma dan me? Don Allah. Yayi ne don Allah, ba yayi ne don a ce shi mai shi ba ne, dan shi mai baiwa ne, shi jarumi ne, shi mai dukiya ne. Summa takunu mahujjatu nafsihi fihi, sannan ya zama rayuwar shi gaba ɗaya ta ƙare a wannan wurin. Saboda haka kun ga a nan abin da nake so in ce mana shine mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan kwanaki 10 ɗin, mu samu mu ci ribar su wajen azkar, yawan salloli, yawan karatun Alƙur'ani, sadaka, ciyarwa, duk abin da za ka iya yi na alkhairi a cikin wannan kwanakin 10. Idan ka yi su da ranan su, to ya fi samun lada akan ka yi su da daddare. Shi ko watan azumi ƙarshen shi, yin abubuwa da daddare ya fi an fi samun lada akan shi akan yin shi da rana. Saboda haka a yi ƙoƙari. Wannan kaɗan daga cikin abubuwa, gashi kuma aikin hajji da umra a ciki. Saboda haka ina ganin a nan za mu tsaya akan wannan. Malamai da yawa sun ta bayani, kuma za a ci gaba da bayani insha Allah ta'ala.
TV3, tafarkin rayuwa.